أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Bayani akan abin da ya shafi mata kaɗai. Wannan ya ƙunshi mata ne kaɗai. Akwai lalurori da yawa da suke damun mata, so amma kunya ko kuma rashin sanin cewa lalura ce ba sa ɗaukan ta a matsayin wani abu. Lalura ce ta breast ko mama ko kuma a ce nono. Farko dai, ko kana mace ko kina mace ko kana namiji, babban abin da ake da buƙata mutum ya yi ƙoƙari ya dinga kulawa da yanayin canji ko sauyi da yake samu a gangan jikinsa. Idan har ka ji wani abu wanda baka saba da shi ba ko kuma wanda baka ɗabi'antu da shi ba na jikinka, wajibi ne kai ƙoƙari ka san menene wannan kuma me ya kawo shi. Akan yi ƙoƙari a san abin da aka aiwatar da shi a jiya da wanda yake a yau kafin faruwan wannan abun, sannan mutum ya gane. Misali, idan har aka ce yau cikin mutum ya cushe ko kuma a'a mutum ya cikin shi ya kwance yana bayan gida ko kuma yana yawan zagawa, ma'ana yana zawo, menene farko abin da zai kawo mishi a rai? Me na ci ya ɓata min ciki? So ka san tabbas akwai abin da bai yi daidai da cikinka ba, sai cikinka ya zamanto cikin wannan yanayin. So haka nan kuma idan har a cikin jikinka ne, ko ido ko kunne ko nono ko al'auranka ko kuma menene, duk abin da ka ji wanda yake na canji ne za ka iya ganewa. Haka kawai wani lokacin sai ka ji gaba ɗaya gaɓoɓinka kamar an ma duka. So ya kamata ka fara tunanin me ya faru, ban samu bacci ba ne, ko na ci abinci latti ne jiya da daddare na kwanta na yi baccin amma ba mai daɗi ba, ko kuma a'a na ɗauki kaya masu nauyi ne. Dole ƙwaƙwalwarka za ta fara baka wannan. So abin da ya sa na kawo muku wannan, ina so mazanmu da matanmu mu ringa kula da lafiyarmu da kuma abin da yake inganta ta da abin da yake ɓata ta, mu ringa lura don mu gane. Maganar da nake so a kawo a nan wurin shine, da yawa daga cikin mata sukan samu matsala a nonuwansu, ko ya zamanto yana kumburi a lokacin da ba lokacin da ya kamata a ce ya kumbura ba, ko ya zamanto yana ƙullutu a ciki. Mace mai aure ko kuma a'a wadda ta taɓa haihuwa da wadda bata taɓa haihuwa ba, surar su daban. So duk ya kamata a ce su gane abin da yake janyo irin wayannan abubuwan. Abu na farko, akwai sa brazier wanda yake matsatse, musamman wannan mai ƙarfen. So idan ya zamanto kina amfani da brazier wanda yake matsatse, za ki ringa fama da irin wa'innan lalurori a koda yaushe, saboda yana danne hanyoyin wucewan jini zuwa ga wannan nonon. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kwana da shi kanshi brazier. Dan na kar ku yi mamakin na kawo wannan, akwai mata da yawa waɗanda suke wa'innan kusakuran gaskiya, ta kwana da shi ta tashi da shi, jiddidin tana nan tare da shi, zai janyo mata wannan matsala. Sannan abu na biyu, akwai kuma lalura wadda take ta kansa. Lalurar kansa abu ne wanda yake da faɗi sosai, wato ciwon daji kenan. Idan har ya zamanto mace tana da irin wannan lalura a jikinta, har ya zamanto ya taɓa nonuwanta, so za ta yi fama da ciwon nono, zai ringa kumburi, yana zafi, yana sakin ƙullutai a ciki, ko kuma ya saki wani ƙullutu. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, akwai wanda yake na shayarwa. Wanda yake na shayarwa, idan har mace ya zamanto tana shayarwa ne, nononta yana ciccika, matuƙar ba ta ba jaririn nan nono, dole zai mata ciwo. In dai har ba za ta ringa ba shi nono ba yana sha a kan kari, to nonuwanta za su ringa cika, Har suna zubar da ruwa kuma suna abin nan. So kawo. Sannan na ƙarshe akwai wanda yake na hormonal imbalance. Hormonal imbalance canzawa ne na ɗabi'u na gangan jiki, ya zamanto a ce a shekaru, yawanci an fi kawo shi a matsayin na shekaru, shekara 50, 45, 50 zuwa 55, yawanci wannan matsalar ta fi faruwa da mata. So idan har ya zamanto kina da irin wannan, al'ada ki na farko za ta ɗauke, sannan na biyu za ki ringa jin suka a cikin jikinki ko ta ko ina, za ki ringa fama da ciwon baya, ciwon mara, sannan nonuwanki za su ringa kumbura sosai, ba shayarwa kike ba, ba ciki ne da ke ba, idan kin matsa kuma har za ki iya ganin ruwa. So wannan idan ba a ɗauki mataki ba matuƙa, tabbas ana cikin hanya na kamuwa da cutar daji ko cutar kansa. So wajibi mata ku kiyaye irin wayannan abubuwa. Farko abin da ake yi, za mu ɗauki abu na farko wanda muka ce na kwana da brassiere. Dole ne mata su ringa sanin lokacin da ya kamata su ringa amfani da shi, ba ko da yaushe ba jijin ya zamanto a ce kina tare da shi. Na farko kenan. Sannan na biyu, ba a kwana da brassiere, amma za ki iya kwana da air vest. Idan kin san kuma nonuwanki suna miki wannan matsalolin, suna miki fama da irin wayannan matsalolin, za ki yawaita shan ruwa, za ki ƙaurace ma abubuwa waɗanda suke da zaƙi da kuma maiƙo. To ruwan kuma in za a sha, ba za a sha wanda yake da sanyi ba, za a sha normal ruwa ne. A duk cikin abubuwan da muke kawo za ku ga muna yawaita cewa a sha ruwa, a sha ruwa. Mun yi bayani a cikin shirye-shiryenmu na baya muhimmancin ruwa. Duka idan kun bi, in Allah ya so ya yarda, za ku gani. Yanzu wayannan larurori da muka kawo lokaci ba zai ba mu ba, amma ga dukkan waɗanda suke da neman ƙarin bayani akan lalurar take damu, saboda salon ciwon daban-daban ne, yadda wannan nashi ya taso, wancan nashi ya taso, za ku ga sun haɗu a wuri ɗaya, amma kuma abin da ya janyo cututtukan duka daban-daban ne. So za su iya kiran lambobin wayanmu a koda yaushe su yi mana tambayoyi, insha Allah za su samu biyan buƙata na amsoshin da suke so. Idan abin ya ta'azzara, ya faskara, za mu gaya musu ga shawarwari, ga abin da ya kamata su yi don neman mafita. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum. Kar mu manta mai subscribing, mai sharing, mu kuma yi comment, a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawowa na yau da gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.